Da ilimi ko bai da gaskiya, ya tsani a duniya ka ce a zo a yi gaba da gaba. Amma duk wanda ke da hujja, shi kuma baya sha'awan aika magana daga nesa ya yi ta surutu, baya yi. Sai dai me? Sai ce in kana da hujja, zo gaban mu ka yi. Shi sa za ka ga in muna karatu, karatu muka sa a gaba, ba ma taba damuwan da wanda zai haushi ko haushin kare ko haushin jaki, bai taba damun mu ba. Karatun muke. Amma in mutum ya isa yana da haushi, to sai zo gaban mu ya buɗe ya magana in ya isa. Ko me ka faɗa, ko a Qur'ani ne ko a hadisi ne, ba ma tunƙaho da ilimi. Mu almajirai ne, ko ba mu taba abinci mu malamai ba ne, amma duk ka gaskiya kuma ka san mu ba jahilai ba ne. Wannan kuma kai ka san haka. Ba dama ka ga almajiri iri na ka ce mar jahili, ka san ba ya kama da haka ba. Amma dai ba mu zama malamai ba, almajirai ne. Akan haka muka tsaya. Shi yasa ba karatarwa muke, sai ga muna karatun ayi a tashi, haka muka fahimta. Surutu bai da amfani. Amma duk abin da kake ga an fada ko ba daidai ba, ko aka maka wani abu ba daidai ba, to majalisin duk wanda yake matsoraci, bai da ilimi ko bai da gaskiya, ya tsani a duniya ka ce a zo a yi gaba da gaba. Amma duk wanda ke da hujja, shi kuma baya sha'awan aika magana daga nesa ya yi ta surutu, baya yi. Sai dai me? Sai ce in kana da hujja, zo gaban mu ka yi. Shi sa za ka ga in muna karatu, karatu muka sa a gaba, ba ma taba damuwan da wanda zai haushi ko haushin kare ko haushin jaki, bai taba damun mu ba. Karatun muke. Amma in mutum ya isa yana da haushi, to sai zo gaban mu ya buɗe ya magana in ya isa. Ko me ka faɗa, ko a Qur'ani ne ko a hadisi ne, ba ma tunƙaho da ilimi. Mu almajirai ne, ko ba mu taba abinci mu malamai ba ne, amma duk ka gaskiya kuma ka san mu ba jahilai ba ne. Wannan kuma kai ka san haka. Ba dama ka ga almajiri iri na ka ce mar jahili, ka san ba ya kama da haka ba. Amma dai ba mu zama malamai ba, almajirai ne. Akan haka muka tsaya. Shi yasa ba karatarwa muke, sai ga muna karatun ayi a tashi, haka muka fahimta. Surutu bai da amfani. Amma duk abin da kake ga an fada ko ba daidai ba, ko aka maka wani abu ba daidai ba, to majalisin da muke karatu an gayyace ka, zo ka same mu a wurin. Ai ƙofa a buɗe take, kowane ne ka zo ka same mu a wurin. Ba ma tun amma muna
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cikin yardan Allah maɗaukakin sarki, za mu ci gaba da karatunmu wanda muka yi wa take kadiyar salbi ko hasada. Duk wanda ya san matsalar da ke gudana a kwanan nan, mun san cewa ana tattaunawa akan matsalar talbi, wanda wannan matsalar kowa da irin gwargwadon abin da yake faɗi na fahimtarsa. Amma ƙarshe an saka ƙudurin raha na wannan da'irar matsalar shine Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda Allah ya sani mun gabatar da karatu a Addini da Dalili, karatunmu na shida, mun ɗauko dalilai da yake tabbatar daga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa talbi na da asali a cikin addinin Musulunci. Mun zo daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun tabbatar da haka. Mun zo da bayanai na malaman Musulunci baki ɗaya. Amma abin da muka kula shine wanda suke ta challenge akan maganar talbi, ba burin su kadiyar talbi ba ne, ba kuma burin su maganar shi wato malamin da ya fahimci gaskiya ko kuskure, duk wannan ba shi ne damuwansu ba. Babban damuwansu shine wato suna da wata manufa akan shi wanda ya maganar, duba da cewa yaya da su yi, musamman shi wanda ake maganar, wanda ya riki maganar ɗan garinmu na Bauchi. Za ka ga ko da yaushe in zai magana zai ce wannan tsohon minista ɗin, wannan kaza, wannan kaza, da kalma ce wacce ana amfani da ita ne wanda da kaji kasancewa hasada ne ya shigo ciki a cikin wannan kadiyar. A wannan kadiyar kowa yana ta sa baki, da malami da jahili da ɗalibi da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba. Kowa da ya tashi magana sai ga ɗan ƙanƙanin yaro wanda bai je makaranta ya gama firamare ba, bai iya koyan tsarki ba, amma ya buɗe kyamara: mu ba mu yadda ba, ba za mu bi tarbi ba, annabi bai ba, kaza kaza, wal iyaz billah. Irin wayannan jahilcin duk safsadar irin wayannan mutanen ne wanda ba su da hujja, wanda hasada ta cika zuciyarsu ta kawo irin wannan abu.
Zamani ya canza da ya kamata a ce mutane mun koyi wato adalci, ba hasada ba. Hasada fita cikin zukatanmu, mu koyi adalci wa junanmu. Ko da a ce baka da aƙida ɗaya da mutum, amma mafi ƙarancin abin da za ka yi masa, ka yi masa adalci, ka yi masa adalci. Idan mun kula da wannan kadiyar, yan uwa, a wannan matsalar musulmai suna cikin wani yanayi, musamman a ƙasar nan ana cikin hali ne na yunwa, hali ne na neman koke zuwa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ko Bola Tinubu ne aka ce za a roke shi, ba za ka ce kada a roke shi ba, balle a ce za a yi roki Allah ne da calbi, ka ce wannan kawai shine akan wannan zaka ta da jijiyan wuya, bayan kuma matsalar ma ba haka take ba. So kuke mutane su koma suna gulma? An raba su da calbi, to me za a ba su? Su bar jan calbi su koma yin aiki da kayan caca? Su bar yin calbi su koma me suke so lokacin su, me za su yi da lokacin su bayan auradu da azkar, me za su yi da lokacin su? Shikenan sai ya zamto kadiyar da bai kamata a bata muhimmanci har zuwa wannan lokacin ba, an ɗauko kadiyar domin ana da wani manufa akan shi, wato Malam Isa Ibrahim Pantami. Abu ɗaya na farko shine Allah ya masa ɗaukaka, ya masa ɗaukaka a cikin tafiyarsu. To yaya za a yi yadda za a yi tarnishing ɗin image ɗinsa, ta yadda za a murɗa abin a ce ai ya dawo ɗan biɗa ne, ai ya shiga biɗa, duk wanda ya ce ai aiki da talbi wannan ɗan biɗa ne, yana shi na ɗariƙa ne, ya shiga ɗariƙarsa. Ala ayyi halin, yan uwa, abin tausayi ne kaga yaro ɗan ƙanƙani wanda bai fahimci addini ba an ziga shi yana ta jijiyan wuya. Da ya san da suwa yake wannan maganar, wallahi da ya yi shiru. Yau karatun mu za mu duba abubuwa guda uku ne. Abu na farko da muke so mu isar wa duniya sako shine za mu tattauna ne a iya gidan salafiya da gidan wahabiyanci. Ba ma buƙatar mu je mu ɗauko malamai kamar yadda muka a baya, gima-giman malaman musulunci. Yau za mu tsaya a iya malamar wahabiyya. Me ya fahimtar wahabiyawa akan talbi? Me ya fahimtar taimiyawa akan talbi? Me ya fahimtar salafawa akan talbi? Shin wannan kadiyar da ake ta magana akan ta, shi Malam Isa Ibrahim Pantami ne ya zo da kadiyar a yau yake so ya shigo da talbi cikin salafiya? Za mu gane wannan. Sannan na biyu, shin shi kaɗai ne wanda ya zo wannan maganar a cikin malaman salafiya? Ba haka ba ne ba. Za ku gane cewa akwai wani abu ne wanda yake cikin ran 'yan Bauchi, wanda Isa Ibrahim Pantami kadiyarsa da abokinsa na nan Bauchi kadiya ce tsakanin professor da dakta. Idan an ce wannan professor ne, wannan dakta ne. Shi ko wannan professor ne wanda ya zamto global professor ko a ce international professor, har ya zama gwamnati ta yadda, wato afwan, to akwai ɗan bambanci tsakanin wa'innan mutum guda biyu. Okay. Na'am, assalamu alaikum. Muna mic, ban san ko har yanzu ba. To akwai bambanci tsakanin wayannan mutum guda biyu. Mutum na farko shine wanda ana magana ne akan dakta, wanda daktan da bai iya larabci ba kuma bai iya turanci ba. Daktan da bai iya larabci bai iya turanci ba, abin da ya kware iya zagi. Sannan aka samu wannan shi kuma professor ne a fannin sa, ya yi ƙoƙarin abin da ya gane. A kuma fannin da ake magana din na addini, alhamdulillah, mahaddacin Alkur'ani ne. Shi kuma wannan ko izu bai da haddansa. Kaga a tun nan akwai matsala. Shi yasa za ku ga wasu sun cije jijiyan wuya suna taya malamin su, tunda ya gagara ɗaukan mataki ta hanyar academic, shi ya je ta hanyar ya tabbatar da duk abin da wancan shi ma ya samu. To sai yake so ya amfani da sunan talbi ta yadda za a juya abin. Wasu wanda ba su ma san ina abin ya fito ba, masakin sun ɗauki matsalar sun juya ta. Abin da ya sa muke so mu yi wannan karatu, kamar yadda na faɗa, kabiya ne za mu duba shi ta hanya kawai guda ɗaya. Hanyar nan na farko, mu malaman wahabiyya a wajen mu ba malamai ba ne da muke ilzamin fikirarsu wa mu kanmu, balle mu wani wanda yake tare da mu. Ba mu lazimta wa kanmu cewa za mu yi addini sai da yaddan Ibn Taymiya ba. Ba mu lazimta wa kanmu za mu yi addini sai da yaddan Muhammad bin Abdul Wahhab ba. Ba mu lazimta cewa za mu yi addini sai da yaddan Nasir Dinin Albani ba. A'a, addinin mu yana kan fahimtar magabata, addinin mu yana kan fahimtar sahabban Annabi Muhammadu game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma abin da yasa kadiyar nan ta juya, yan uwa, idan kun kula, ba bidiyon Malam Isa Ibrahim Pantami ba ne kawai yayi magana akan calbi. Za mu saka muku bidiyoyin malamai daban-daban a cikin su Wanda sun yi magana akan calbi, kuma maganar su a cikin Wahabiyya magana ne wanda yake mu'tabarin abin dubawa. Misali yanzu daga cikin su gashi nan, insha Allah bari mu saka wannan malami wanda ake ce masa Malam Abbas Jega, shi ma ya magana akan ƙaryar calbi. Na'am.
Ka riƙe don ta tuna maka, ka yawaita tasbihi, kada ka damu da waɗanda ka cewa ba a riƙonta. Waɗanda ka cewa ba a riƙonta don ba a samun kuɗi na suka cewa ba a riƙonta. Inda kuɗi aka ƙida yawa, ga musabaka nan, ko shedan bai yi ta ba kamin 1983 inda an ka hito, ko shedan bai taɓa yin ta, amma da ana samun kuɗi ga ta nan ana ta yi. Ga bikin yaye ɗalibai nan ana ta yi.
To alhamdulillah, idan yan uwa kun kula, wannan malamin Malam Abbas Jega ne, jawabinsa akan kadiyar talbi ta rigayi jawabin Malam Isa Ali Ibrahim Pantami. Ya jima da yin wannan maganar akan halaccin talbi. Hasali ya ma shi faɗi wani dalili abin da ya sa ka ga Wahabiyawa ko Salafawa wanda suka cije jijiyan wuya suna kin yin talbi, ba mining bane. Ai mining babu wani ba salafe ko ba wahabi ko ba ɗariƙe ko ba Tijjani, babu. Kowa yana daddana tap tap tap, ba salati ake annai ba, amma kuma ana ta yi. Asarar lokaci ne wani wani kuma ana dacewa a samu kuɗi, amma ba a san hakikanin halaccin kuɗin ba. Wanda kuma abin mamaki, wanda kuma suke jayayya da wannan shi Malam Isa Ibrahim Pantami akan wannan maganar na maganar kadiyar talbi, su kuma sun halatta wa junansu yin mining wanda ake yin ta na kare da mining na alade, ko kuma in ce sun ƙi su yi shi, wasu kuma sun halatta, wasu sun haramta a cikinsu. Amma ala ayyi halin, abin tambaya anan, idan har ya zamto akwai wani malamin da ya riga Malam Isa Ibrahim Pantami, me yasa ya zamto muryar Malam Isa Ibrahim Pantami ne kawai aka ɗauka? Maganar Malam Isa Ibrahim Pantami ba ta kai maganan ɗaya daga cikin muftin Wahabiya a wannan zamanin a cikin Kano ba, wanda idan aka ce za a yi maganan wanda ya kamata a yau Izala su ɗauki fatawarsa saboda ya fi su nutsuwa, shine Sani Umar Rijiyar Lemo. Sani Umar Rijiyar Lemo idan yana magana za ka gan shi a cikin nutsuwa, zai faɗi duk abin da zai faɗa, zai yi maganganu wanda dukkansu suna kaddara shi, suna kimanta shi. Amma ya yi zama mai tsayin gaske wanda an tsitsinka wannan zaman, ya tattauna wannan kadiyar a Bauchi. Shekara kusan guda suka yi suna dambaruwa da shi da mutuminmu na Bauchi. Amma duk da haka Idris Abdulaziz ya ji maganganun da shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yake, ya mammayar mai da martani. Amma yanzu kaga da ke wani manufa ne a zuciyarsu, sai aka zara maganar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, sai aka ɗauko iya maganar Isa Ibrahim Pantami. Wanda abun mamaki, abun kunya, sai kaga ɗalibin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo wai yana raddi wa Pantami akan maganar calbi, wanda fakewa ake yi ana raddi wa shi Sani Rijiyar Lemo ɗin, amma kuma da sunan Isa Ibrahim Pantami, da sunan kin biɗa. In ko biɗa nan ne fa, to za mu je mu ji su wane ne in biɗan nan. Amma mu je gaba, mun ji maganar malami na biyu ko ce na uku, to za mu je gaba da maganar shi Malam Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda shi Malam Sani Umar Rijiyar Lemo ba kawai bayani yake akan halaccin calbi ko hukuncin calbi ba, a'a, ya tafi ya dinga ebo dalilai, dala'il na malaman musulunci wanda dukkaninsu sun yarda da cewa calbi ɗin nan ja'izi ne, aiki da calbi ya halatta. Bai tsaya iya kansa ba, bai tsaya kan Salafawa ba, ya kuma ɗauko ya kafa hujja da tabbatar da cewa akwai hadisai ingantattu akan calbi. Sani Umar Rijiyar Lemo ya tabbatar da cewa akwai hadisai da suka tabbata akan calbi, wanda kai ka sani, ko da kai dakta ne, kai ba academic dakta ba ne, kuma shi a tsakaninka da Allah kai da shi ya fi ka fahimtar addini, ya fi ka fahimtar Larabci, hasali ma ya fi ka specializing akan hadisi, ya fi ka fahimtar Wahabiyanci, ya fi ka fahimtar irin taku fahimtar sunnan. Amma kuma shi ma ya tafi akan cewa lallai yin calbi, hasali malamai ma kai har references yake kawowa, kamar yadda a wancan karatun mun kawo littattafai daban-daban, amma ya kawo shi ma daga cikin littattafai wanda suke tabbatar da cewa ashe yin calbi, aiki da calbi a cikin addinin musulunci sunna ne takririya daga cikin sunnan manzon Allah. Duk da cewa a wannan kadiyar maganar da shi Malam Isa Ibrahim Pantami yayi, mu ba mu tare da maganar sa 100%, domin shi yana magana akan kawai jawazin aiki da calbi ne. Mu ko muna ganin cewa ma'ana calbi ya halatta a yi shi a matsayin kayan kirge.
Mu kuma hadisai tun da sun tabbata, manzon Allah ya gani ya tabbatar a yi. Mu a gun calbi sunna ne takririya daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda kuma muna da hujjoji a cikin littattafan musulunci, hadisai ingantattu, wanda mun tattauna hadisai na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Amma kafin nan mu je, bari mu saka muryan shi Malam Sani Umar Rijiyar Lemo, ku ji fatawarsa akan calbi. Kuma fatawarsa akan calbi ɗin nan da dalilai ya kawo, wanda kai har a yau baka kawo magana ɗaya tak muhimmin magana ba, imma daga malaman salafiyya.